Alhaji Magoda, yau da me aka zo?
To Wali, ina yin mamaki irin abubuwan da suke faruwa a yau a jihar Kano. Wannan abubuwan abin takaici ne, abin bakin ciki. Yanzu ka duba ka gani, a ce wai shugabanni sun zarme da san duniya. Shugabanni irin namu wa'anda suke jihar Kano, a ce sun ɗebi kayan al'umma suna soka a jihu. Wannan abin takaici ne.
Amma ba ku kuka tallan su cewa a zaɓe su ba?
To ai mu muka yi tallan su a 2015, amma yanzu muna zargin akan kujerar haramun suke. Muna cewa duk wani al'umma da suke jihar Kano su yi ƙoƙari su zaɓi wa'anda ake so, wa'anda ake ƙauna, wa'anda yanzu idan ka kira shi ne girma Gandu da kace tsakaninsa da Allah ga Alƙur'ani bugun gwani na dubi ya dafa, na rantse da Allah Alƙur'ani da riƙe shi zai.
A unguwar ku aka ce ba ka zuwa.
A'a, haka dai suka faɗa. Shi ma mai girma Ganduje bai je filin zaɓe ba a 2019, domin ya san in Abba Kabir Yusuf ya ka da shi, mun ka da shi. Wannan lamari na ƙarshen duniya, shugabanni sun zarme da san duniya. Kowane shugaba da ya ji ƙararrawa a cikin wayarsa shikenan, kuma sai ya rinka taka rawa wadda ban gane ba.
Ya ka da shi, hukumar zaɓe ta ce shi ne ya ci zaɓe.
To amma gashi da kansa, ka sani, na sani, duniya ta sani, ya tara mutanen local gamma 44, yana cewa ya aka ya faɗi, har yana ba su tukuncin miliyan 2. Kaga ya karyata wa'ancan kotuna guda uku wanda suka ce shi ya ci zaɓe. Mu daman tuntuni mun ce ba shi ya ci zaɓe ba.
Harshen ka fa alƙalin ka guda, akwai wata hujja?
A Wali, harshen ka alƙalamin ka ko harshen ka linzamin ka? Ai magana ta gaskiya ake faɗi, ba wani wanda za a ce a tsaya ba za a iya gaya masa gaskiya ba, komai girmansa komai ƙanƙantarsa.
Aka ce jam'iyyar APC ma har yanzu tana tsokanar duk da ka sauka daga wancan mukami naka.
To Wali, ya zan yi? Kayanmu ne a hannunsu. Ni idan na ci halal na ci, su in suka ci haramun suka ci.
Za ka koma APC kenan?
Allah ya sawaƙe, ya zan koma kabarin bature? Na ciki shi ya san wuyar da yake sha. Na waje yanzu in ka kalle ni ka kalle su, sai ka ba su sadaka, ni kuma ka ce in baka.
Magoda, na sallame ka haka.